Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 29. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Ajiyar zuciya Ummu ta sauke tare da juyowa ta dubi Manal. Kar ki damu, kin ji auta? Na san insha Allahu zai ba da a gyara goben kafin wucewar mu. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Murmushin yaƙe kawai Manal ɗin ta ma Ummu. Babu komai Ummu. Ita ma Ummu ɗin sai ta yi murmushi tana jinjina mata kanta. Haka suka yi shirin bacci suka kwanta. Dan har Ummu ɗin kwanciyar ta yi a gadon tana faɗin, Allah ya yarda yau zan sake kwanciya gado ɗaya da bebi na. Siririyar dariya Manal ta saki. Yayin da Ummu ke taya ta ita ma dariyar cike da nishaɗin yanayi. Washe gari da safe bayan sun yi wanka suna dining da shirin karyawa har da yaya Fauzan AA ya shigo. Da mamaki Ummu da ya fara gaidawa take kallonsa. Dan ya shirya tsaf cikin baƙaƙen suit da suka sake fiddo da ainihin cikar haibarsa da madarar kyawunsa. Yau ba Saturday ba na ganka cikin shirin ofis. Ummu ta faɗa cikin kasa haƙuri. Hannu ya miƙa ma yaya Fauzan yana amsawa da cewa, Ummu, project ɗin da nake gaya miki yau za mu fara aikinsa da engineers ɗinmu. Ok, ai kuwa na ma shafa'a. Allah isa a yi cikin nasara ya kuma ɗaga darajarsa. Maza to zauna ka karya don ba za ka fita da yunwa. Agogon hannunsa mai matuƙar nauyin kuɗi da zama designing da ba ko ina za ka je ka same sa ba. Sai ga wanda ya isa ya kalla. Cikin ɗan ɓata fuska ya ce, Ummu, please zan sha kofi a ofis. Ummu ce ita ma cikin hanzari ta tare ta ce, ban yadda ba kuwa. Zauna, in ba haka ba na sa Fauzan ya riƙe min kai ne maka ɗura. Dariya sosai Fauzan yake yi ya ce masa, tsaf kuwa zan danne miki shi Ummu. Dan wannan girman jikin nasa da ƙarfuna suka bubbuɗa ba zai bani tsoro ba. Hararsa AA ya dan dole ya kai hannu ya ja kofin gaban Manal. Wanda tun da ya shigo ta masa kallo ɗaya ta mai da kanta ƙasa ba ta sake yi ba. Daga tsayen da yake ya kai shayin bakinsa daidai lokacin Manal ɗin ta ɗago ta kalle sa da mamaki. Haka ma Fauzan da Ummu duk kallonsa suke yi. Amma ya wani basar kamar bai gani ba. Sai Ummu ce ta yi masa nuni da kujera, maza zauna tun da dai kai dai ka san babu kyau mutum ya sha abu daga tsaye. Bai ce komai ba ɗin ya zauna. Sai faman kallon agogonsa yake alamar dai a ƙagare yake. Bara da Hanif ne suka fito daga kicin tare da mai aiki. Dan sun ce su indomi za su ci shine ta je ta dafa musu suka bi ta. Ganin AA ya sa suka nufo shi da sauri suka haɗa baki da ɗaukin ganinsa suka ce, Uncle, good morning. A mamakin kowa sai ya saki murmushin nan nasa na rowa. Tare da shafa kawunansu yana amsawa, good morning handsome and ummuna. Fatan kun tashi lafiya. Uncle, alhamdulillah suka faɗa cikin haɗa baki. Murmushi ya sake sakar musu da cewa, to masha Allahu. Daga haka ya miƙe yana ajiye kofin da sauran shayin a inda ya ɗauka. Sai Manal ta samu kanta da tsira ma kofin idanuwa kawai har ya sallama da su Ummu ya fita kafin ta farga. Yaya Fauzan ne ya katse ta. Kayan shayin ya tura gabanta yana faɗin, haɗa wani shayin tunda dai ya shanye miki kin ji Lili. Ɗan murmushin yaƙe Manal ta cikin muryar nan tata mai sanyi ta ce, yaya akwai a ciki ya ishe ni. Kin tabbatar? Da ta jinjina masa Ummu dai murmushi take yi irin na manya ba tare da ta ce komai ba. Suna kammala breakfast ɗin babu jimawa sai ga Arke. Da gudu su Hanif suka makalkale sa suna murna. Haka ya sa Ummu ta sake fahimtar akwai shakuwa sosai tsakaninsa da yaran. Sai kawai Arke ɗin ya baje aka ɗora da shi bayan mai aiki ta haɗo masa abincin safe don ya ce bai karya ba. A nan falon ya karya suna firar. Idonsa a kan Manal da ke kwance kanta a cinyar Ummu tana karanta novels ɗinta na fama. Sai ƙara jinjina shakuwar Ummu ɗin yake da Manal ɗin. Don kuwa yanda Manal ɗin ta saki jiki ya ishe shi shaida. Musamman idan ya dubi muskilancin tsiya irin na Manal ɗin. Da mamaki Shahida ke sauraron Linda da ke mata bayanin fitar Huzna tun safe. Ranta ne ya fara ɓaci da iskancin Huzna ɗin. Yaya tana a gidanta amma ba ta da mutuncin da za ta dinga gaya mata za ta fita. Ko gaisuwa tun da Huzna ta zo gidan nan ba ta jin ta mata. Shi kanshi abban su Bara duk kawaicinsa yau da safe sai da ya yi magana.
Shi ne ma dalilin da yasa yanzu da za su yi zaman breakfast ya Malinda magana akan ta taso Husna ɗin su karya. Amma sai take sanar mata wai ta fita tun ƙarfe 8. Da alama kuma unguwa ta tafi don ta ci gayu sosai. Ba tare ta ce Malinda ɗin komai ba ta juya ta bar dining ɗin. Bedroom ɗin ta shiga ta ɗau waya ta kira Ammi, a lokacin Ammi na tare da Daddy don yau ita ce da shi. Ba ta ɗaga kiran ba har sai da ya tsin. Cikin hikima ta ce ma Daddy tana zuwa don wayar ta dama a silent take. Sashin da ta koma sannan ta kiran Shahida. Bayan ta amsa gaisuwar da Shahida ke mata ne ta ɗora da cewa, me ke faruwa da sassafe kira Shahida? Cikin matuƙar ɗacin murya Shahida ta ce mata, Ami, akan yarinyar nan Huzna ne, ni fa gaskiya ina jin tsoro. Tunda ta zo fa ba zama take yi ba. Da mun fita aiki take shiryawa ita ma ta fice a gidan nan, wani lokacin ma sai mun riga ta dawowa. Yau kuma da take weekend ma kin ji tun 8 ta bar gidan nan. Ammi, ina jin tsoron kar wani abu ya faru a ce a zamanta a nan ne ban saka ido a kanta ba fa. Numfashi mai nauyi Ammi ta sauke cike da nazarin maganganun Shahida ɗin ta ce mata, nan akwai abin da ta zo yi Abujan nan? Saboda ubanta ya barta shine suka jingina ta da zuwa gidanki ta zauna ko? Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu babu abin da zai faru. Zuwa anjima zan kira Yazid ne masa bayani ya sanya ido a kanta tunda tana Abuja. Ajiyar zuciya Shahida ta sauke cike da gamsuwa kana ta ce, yauwa a hakan dai ya fi kam gaske. Dan shi kaɗai ne maganinta, ne kan ba jin magana ta take ba ma. Balanta ne kuma tana ganin shekarunmu ɗaya da ita? Ya sa Hamid da Anti Sakina? Lafiyar su kalau ga baki ɗaya, ya batun dubiyar da su auta suka je jiya? Gaban Shahida ne ya faɗi amma cikin wayan cewa ta ce, lafiya lau Ammi. Babu wata damuwa don yanzu haka ma bacci take yi. A a a a a alhamdulillahi. Dan ina ta tunanin kar ta je gidan mutane ta nuna ba ta son yaron su. Ni kam har ga Allah yaron nan ya shiga raina saboda natsuwarsa da sanin darajar mutane. Tunda al'amarin Yazid ya koma wani iri, ƙara ta haƙura da Rafiq ɗin a yi a wuce wajen, zaman nan nata damuna yake yi. Shahida ce ta gyara zamanta kana ta ce, rigima ce ta sa ta gama karatu da wuri haka, amma da yanzu ne fa ya kamata a ce ta shiga jami'a. Rafiq fan ba shi da matsala, mutumin kirki ne. Ya canza ta ai canta ai masa komai wallahi. Kuma sun dace da Manal ɗin, sai dai na san akwai rikici Ami. Rikicin me kuma? Wani abu ne ya faru? Shahida ce daga can ɓangaren ta ce, a'a Ammi, babu abin da ya faru Ammi. Kawai dai na san janyewar Yazid akan Manal ba zai kasance mai sauƙi ba. Dan kin ga yana matuƙar santa. Auren nan dan bai da yanda zai yi ne kawai, uwarsa ta fi ƙarfinsa ne. Yanzu haka kullum cikin roƙon Manal yake akan ta bari a haɗa bikin nan a yi gaba ɗaya, zai fi samun kwanciyar hankali. Ni wallahi duk ma tausayinsa ya fara damuna. Ammi ce ta ja numfashi kana ta ce, ni ma ina jin tausayin nasa Shahida. Sai dai su haƙura da juna shine ya fi alkhairi fiye da yau. Dan na san wace ce Hajiya Sadiya. Komai za ta iya yi matuƙar yadda ta faɗa. Allah dai ya kawo mafita cikin sauƙi, bara an jima ma yi wayan nan. Na bar babanku shi kaɗai, ina wajensa kika kira ni, kin ji? To Ami, babu damuwa, sai an jima. Shahida ta faɗa tana datse wayar. A ɓangaren Husna tana can gidan Yasira. Dan dama sun yi da ita yau da wurwur za ta je gidan, kasancewar tun da ta zo sai dai ta mata zuwan fishi. Ta samu ko bacci ba su tashi ba. Saboda weekend ne mijinta na gida. Sai kawai ta shige ɗaya bedroom ɗin Yasiran ta kwanta, ita ma ta ɗora baccinta da bata samu ta yi a daren jiya isasshe. Sai wajen 11 na safe Yusra da mijinta suka fito. Suna a dining table za su fara breakfast mai aikin da ke sanar mata zuwan Husna ɗin. Mijin nata ta kalla tana ɗan murmushi kana ta ce masa, "Baby, baby, uncle ɗinka fa ya rikita min ƙawata. Muna ta bin sa kuma ya ƙi ba mu muhimmanci. Ya kamata ka shiga lamarin nan haka dan Allah." Murmushi ya saki kana ya kai kofin tea bakinsa. Ai da ma na faɗa mata tun farko shi ba na wasan yara ba ne. Da ma Uncle Fauzan ne da sauƙi, amma Uncle AA tab ɗin. Da za ta ji shawarata da ta jima da manta ta taɓa saninsa kawai. Ba zan iya haka ba Abdulhakim. Dan a yanzu ba ni da wani burin da ya wuce mallakar uncle ɗinka. Muryar Huzna da ba su san da zuwanta wajen ba ta ratsa kunnuwansu.
Gabaki ɗayansu juyowa suka suna kallonta. Ganin yadda hawaye ke saukar mata da gudu a saman kyakkyawar fuskar ta, hakan ya sa suka miƙe. Hannunta Yusra ta damƙo ta zaunar da ita kujerar da ke kusa da ita. Ita ma zama tai tana riƙe hannunta alamar lallashi. Shi ma mijin Yasiran zama yayi, wani irin tausayin Huzna na ratsa shi. Tabbas ya san ta ɗaukar ma kanta abin da ya fi ƙarfinta. Amma ko ya ci gaba da gaya mata gaskiya, ya san ba lallai ne ta fahimce sa ba. Gyaran murya yayi a hankali, hakan ya sa suka ɗago su dukansu suna kallon sa. Insha Allahu zan taimake ki, sai dai ki sani wallahi Uncle AA na da wahalar sha'ani. Amma akwai mafita ɗaya da nake miki hasashen idan kin gwada mai bi ki dace. Jikin Husna har rawa yake, ta ce masa, wace irin mafita ce? Komai wahalar ta Allah zan gwada, komai ƙalubalenta kuma zan jure. Kansa ya jinjina mata, sai kuma ya sauke numfashi ya ce mata, ba tun yanzu ba na san girma suna ta fama da Uncle AA ya aure. Kuma a yanzu haka ma suna gab da masa auren ne, amma kuma ba da tabbacin sun sama masa matar ne ko ba su sama masa ba. Duk da dai akwai wata sista ɗinmu da take matuƙar son sa, kuma dai na ga duk dangi na son a haɗa su auren. Shine dai kuma bai mai da hankali. To ina ganin mafita ɗaya ce na baki nambar ita giramma ɗin. Ko kuma ki shirya na kai ku ke da Yasira, kamar za ku gaishe ta ne, sai mu ce ai ke budurwar AA ɗin ce ko? Idan Allah ya taimaka aka dace, sai ki ga ya amshe ki dole bisa umarninsu, hakan ya yi miki? Cike da zumuɗi ta amsa masa tare da share hawayenta tana dariya. Shi ma murmushi haka ma Yasira ya ce, sai ki zama cikin shiri don sai nan da kwanaki 3. A'a, me yasa ba yau ba? Ta faɗa cikin damuwa. Murmushi kana ya kalle ta ya ce, ba ta nan ne shi yasa, amma ina sa ran dawowar ta gobe ko jibi insha Allahu. Ajiyar zuciya Huzna ta sauke ba don taso hakan ba, ta ce Allah ya kai mu. Daidai nan kuma kira ya shigo wayarta. Ko da ta duba sai ta ci karo da yaya Yazid, mamaki ne ya kama ta. Dan hakan kan jima bai faru ba ganin kiran yayan nasu. Haka dai ta daure ta ɗaga don ta san in har wayar ta tsinke ba ta ɗaga ba sai ta ci ubanta a hannunsa. Ko amsa sallamar ta bai yi ba, cikin kaushin murya ya ce mata, kina ina? Na zo gidan Shahida ba kya. Rawa jikinta ya fara yi, cikin karkarwar harshe ta ce masa, yaya, wallahi ba wani waje fa na je ba fa, ina gidan Yasira, na zo gaishe ta ne. Ok, na baki mintuna 20 kawai ki dawo gida, idan ba haka ba. Kawai yanke kiran. Kanta ta yi wani irin dafewa don takaici. Ba da san ma ta fara an taya mai Yazid ɗin zagi ba, Yasira na taya ta. Babu da yanda za ta yi, dole ta kimtsa mijin Yasira ɗin ya ɗauke ta domin mai da ita da kansa. Dan da hakan ne kawai za ta kuɓuta daga bala'in yaya Yazid. Dabarar tata kuwa ta taimake ta. Dan ganin Abdulhakim ɗin sai ya sassauta tanadin da Yazid ya yi mata. Sai dai duk da haka ta ci zagi da faɗa akan fita sassafe babu kuma sanarwa. Kana ya ja mata dogon gargaɗi akan in har ta ƙara fita a gidan wallahi sai ya mata dukan mutuwa. Yana tafiya ta koma ɗaki ta kiran uwarta ta gaya mata tana kuka. Zage-zage ita ma Hajiya Basariya ta dinga yi da tsinewa Yazid ɗin. Sai da suka gama zaginsa don son ransa ta koma lallashin Husna da kwantar mata da hankali akan za ta yi mai Yazid ɗin magana da kanta. Daga haka suka yi sallama. Bata ƙara fita a ɗakin ba duk budurin da su Shahidan ke yi akan shirin tarbar baƙi su Ummu. Sai dai ma nacin son samun AA da take yi a waya, amma hakan ya gagara. Da alama ma ya yi blocking ɗinta ne ita bata gane ba. Ai kuwa sai ta zauna tana ta kuka sai da ta yi mai isa ta bacci ya awon gaba da ita. Ƙarfe 4 da kusan rabi dan ƙarerriyar motar Fauzan ta iso gidan. Yana gama fakin Barra da Hanif suka fice zuwa cikin gida a guje suna kwala kiran sunan umman su. Dariya Fauzan ya dinga yi. Dan shi Allah ya ɗora masa son yaran matuƙa. Ko dan shi har yanzu Allah bai bashi ba ne oho. Dan matarsa bata taɓa ko ɓatan wata ba shekara 6 kenan. Ummu ma dariya take ma yaran, Manal dai bata ce komai ba. Sai ma jagorantar su Ummu ta tai zuwa cikin gidan. Sun shami Shahida na ƙoƙarin fitowa tarbar su Ummu.
Don haka suka ci karo a ƙofa cike da wani irin farin ciki Shahida da Ummu suka rungume juna. Sai kawai Shahidan ta saki kuka. Har ga Allah tana matuƙar son Ummu. Mace ce 'yar halak da ba za su taɓa mantawa da ita a cikin tarihinsu ba. Ta yi matuƙar taka rawar gani a gare su da amminsu ta yadda baki ya yi kaɗan ya ba da labari. Ita ma Ummu ɗin hawaye take da murmushi duk a lokaci ɗaya. Kana ta ɗago Shahida tana share mata hawaye. Ke fa yanzu kin girma Shahidan Ummu. Ke uwa ce kuma babbar yaya fa. Dariya Shahidan ta shiga yi, haka ma Fauzan don tuno wani abu da ya shuɗe. Manal ma dai murmushi ne mai faɗi a kan fuskarta. Abin da a yanzu yake matuƙar tsada da wahala a gare ta. Sai da Shahida ta saki Ummu sannan ta lura da Fauzan cike da mamaki ta riƙe haɓa tana faɗin. Oh, ni Allah wa nake gani haka ya zama dattijo. A'a, tsoho na zama ba dattijo ba. Fauzan ya bata amsa yana hararta. Dariya suka sanya ga baki ɗayansu sannan Shahida ta ce masa Allah kuwa ka yadda ka zama dattijo yanzu yaya Fauzan. Ke ma aikin zama dattijuwar ai. Ya faɗa daidai suna kaiwa zaune a ƙayataccen falon nata. Daidai nan mijinta shi ma ya shigo. Cike da mamaki idanuwansa akan Fauzan ya ce kai, wa nake gani haka kamar Darma a gidana? A'a, ya Rahaman. Busam. Shi ma Fauzan ya ambaci sunan nashi yana miƙe. A tare suka cafke alamar lalle sun jima da sanin junansu ba na wasa ba. Ai sai su Umma suka koma 'yan kallo. Sai da ƙyar Shahida ta iya faɗi ni fa ban gane ba. Wai dama kun san juna ne? Murmushi mijin Shahida ya kana ya ce farin sani ma kuwa. Darma tare muka yi digiri masters ɗamu a Germany.
Ga wani sabon sirri kuma fa da na saba zuwa muku da shi, to wannan wani sirri ne na daban mai suna sakurma surutu. Ina matan da suke complain cewa mazajensu ba su taɓa ba su kyauta ta ban girma da kuma kambamawa ba. To ga kankat. In dai har kika yi amfani da wannan matsi, tabbas sai mai gida ya baki kyauta ta jinjina a gare ki. Domin wannan matsi yana matse gaban mace ta koma tamkar budurwa. Sannan zai saukar miki da ni'ima ne nan take ki ji ƙeshar kaf da ni'ima. Sannan kuma yana saka gaban mace dinga ƙamshi a koda yaushe, wanda ko da pant ɗinki kika cire za ki ji yana ƙamshi, maimakon ki ji yana wani ƙarni-ƙarni ko yana bashi-bashi, sai dai ki ji yana tashin ƙamshi na musamman. Sannan kuma yana maganin sanyi. Yana saukar da ni'ima. ‘Yar uwa ki jarraba wannan. Ina masu complain da kan cewa mazajensu suna complain akan cewa ba sa gamsar da su ta ɓangaren kwanciyar aure, ko kuma suna bushewa a lokacin da mazajensu suke saduwa da su, ko kuma ni'imarsu tana ɗaukewa. To ga kankat. Wannan magani an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa marasa cutarwa. Za ki matse ki koma tamkar budurwa, sannan yana maganin duk wani infection da ke gaban mace da yake kawo miki matsaloli ta ɓangaren auratayya. Ki yi amfani da wannan matsi mai suna sakurma surutu, sakurma ihu, sakurma kuwa, saka mai gida kyautar dole, duka taken wannan matsi ne. Ba shi da illa, kin gan shi nan. Matsi ne na musamman da aka sarrafa shi domin maganin matsalolin da mata suke fuskanta ta ɓangaren aurensu. Akwai wanda mazajen suke wulaƙanta su saboda ba sa samun gamsuwa da su. To wannan shi ne kankat. Ki yi amfani da wannan sirrin. Sannan kuma akwai matan da suke complain akan cewa su ba sa feeling, wato sha'awarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Ki yi amfani da wannan matsin. Shi yasa shi wannan matsi ba a amfani da shi sai an tabbatar da cewa oga yana kusa, wato za a shiga harka, saboda shi matsi ne na musamman uwar gida. Ki gwada. Ga masu buƙatar wannan matsin za ku iya tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 42 80 0199, wato 08142800199. Don Allah, kamar yadda na saba sanar da ku cewa idan kin san ba siya zaki ba, don Allah kada ki ɓata min lokaci, kuma kar ki ɓata wa kanki lokaci. Sannan kuma ni magunguna na a wajena ake siyan sa direct, ba na kai magani na kasuwa. Idan kina buƙatar magani na, ki kira ta wannan number da na gaya miki, Ko kuma a'a, ki min text, insha Allah.